Kuma kamar yadda kuke gani dai, wannan shine application ɗin da za mu yi amfani da shi. To kun gan shi, sunan shi Launcher for Win 10. Gashi nan yanzu in ka danna shi haka, kana danna shi za ga abin mamaki, gaba ɗaya canja wayarka. So kalle da kuke gani, gaba ɗaya yanzu ya canja min waya, gaba ɗaya ta koma kamar kwamfuta. Kun ga yadda abubuwan kwamfuta suke nan. Nan application ne haka, zaka iya matso da shi ka sashi a nan. Kun san dai da recycle bin yake a kwamfuta. Kaga kenan in ka goge wani abu zai zo kan nan ne ya tsaya, ko kana buƙatar sa again, ka tuna kana da sansa, zaka iya dawo ka ɗauke shi. So kamar yadda kuke gani, wani abun ma mai matuƙar muhimmanci in mutum yana son ya koyi kwamfuta, yanzu gashi in ka shigo Windows nan haka, kaga Windows nan ya fito haka, gashi nan applications ɗinka, wa'innan da application ɗin cikin wayarka ne. Kaga ya fita maka da su kaman kana amfani da kwamfuta kenan yanzu ana. Kaga ba tare da ka samu wata kwamfuta ba, yanzu kana amfani da kwamfutar ka. Nan yanzu in kana son ne ka kunna data ko wani abu, kamar yadda kuke gani, gashi nan Windows 10 sak yadda Windows 10 kwamfuta take, kai ma yanzu kana da kwamfutar ka ba tare da kana amfani da babban kwamfuta ba. Nan yanzu in ka zo kamar this PC, kalle yadda ka buɗe shi haka. So kaga ka buɗe shi ne, kaga ya buɗe ma gaba ɗaya kaman kwamfuta. Nan zaka iya mai da shi ƙarami haka in kana son ka minimizing in shi haka, kaga ka mai da shi ƙarami, kai sama da shi ko kai ƙasa da shi ko yayin dai haka dai. Nan maybe a ce kai minimizing in shi, kaga yayi minimizing. Nan ka zo nan gun inda suka minimizing ne haka, zaka iya danna wannan ɗinka, gashi ya buɗe. Nan ya nuna maka local disk ɗinka, in ka shiga gashi nan duk irin folders ɗinka da kake da, gashi duk ya fito. Kaga sak Windows 10, ba wani abu da ya bambanta wannan abin da Windows 10. So yanzu ga mai da kuka gani, yanzu gashi dai. So yanzu kamar in ka danna nan gurin haka, maybe kai minimizing shi, kaga yanzu ya yi minimizing ya fita gaba ɗaya. Yanzu zaka iya dawo nan gurin, maybe a ce kana son ka buɗe wani application ɗin da kake son kai amfani da shi. Yanzu ga application ɗinka nan haka da yawa kana da su haka. Yanzu in typing zaka yi, zaka je ka install in Microsoft ne ko wani abu dai, ko WPS ko wani abu, ka zo kai typing da shi dai. In wani abu kake son haka, duk zaka zuwa ka yi da wannan application ɗin. Kaga yanzu in ka goge wani abun ka, zai zo kan recycle bin ne haka yadda kuke gani. Yanzu gashi nan ya buɗe muku kamar kwamfuta. Kaga yanzu zaka iya amfani da har abubuwa guda biyu a lokaci ɗaya. Yanzu ka danna wannan PC, gashi ya buɗe. Nan ma PC, ko ka danna local disk, kaga kana yin abubuwa sak a lokaci ɗaya. Nan zaka iya minimizing shi, ya koma ɗaya. Yanzu ka iya minimizing wannan ma. In kana son ka da su, zaka in ka shigo nan gurin, zaka ka shigo recycle bin, kaga ka da su. Nan ka shiga, maybe ka buɗe folder ka, ka buɗe folder ka dai dai za ga folder ɗinka gaba ɗaya sun koma kamar na kwamfuta, sak kwamfuta. Kaga wannan application ba abin da ya raba shi da kwamfuta. Wannan application ɗin kaga mutum zai samu dama ya koyi kwamfuta tun kafin lokacin Allah ya bashi dama ya sai kwamfuta ɗin. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan mun yi minimizing wannan storage ne. Yanzu ka san storage ɗin wayanka ko ka san storage ɗin kwamfutan ka. Nan in zuwa kai kamar Cortana haka, akwai da abu da ake kira Cortana a kwamfuta. So kaga kamar in ka zo kai searching, maybe a ce za mu yi searching WhatsApp kamar haka, mun yi searching WhatsApp ya fito haka. So kaga ya fito mana WhatsApp haka, WhatsApp web ko WhatsApp wani abu. Kaga zai tafi directly kan Google domin ya yi mana searching ɗin WhatsApp ɗin. Yanzu idan zaka shiga maybe ko Google haka, ko kuma ka shiga YouTube ma haka, kaga yanzu in ka buɗe YouTube directly, kana danna nan gurin, kaga ya buɗe maka YouTube. Zaka iya yiwa baya haka ka danna shi ya fita in ka gama abin da zaka yi da shi ne. Nan ga Google nan shi ma, in kana so kawai in ka danna shi haka, shi ma zaka zo kai searching ɗin shi. Kaga zaka yi searching abin da kake so yanzu a Google kenan, ya buɗe maka shi ma. Na yanzu in kana son maybe ka duba battery percentage ɗinka da Bluetooth da wani abu dai da kaman volume, kaga yanzu in ka danna nan gun, kaga ya buɗe maka volume a sama. Zaka iya ƙara shi haka, za kuma ka iya rage shi haka. Yanzu gashi nan battery ɗinka maybe gashi ya kai ka inda za ga battery health ɗinka, za ga yadda battery ɗinka yake tafiya. Kaga duk ya kai ka duk wannan abubuwan. Kaga wannan application ɗin za ka iya koyar kwamfuta da shi haka. Nan ka danna nan haka, kaga ya buɗe maka, za ka iya kunna wani hotspot maybe in kana son ka kunna, zai kawo ka inda hotspot ɗin yake ka kunna haka. In kana son ka kashe shi ma za ka kashe, za ka iya danna nan ma shi ma ya kawo ka nan again ka ƙara kashewa. Nan gashi location ne ko background ko settings. Nan har settings in ka danna ma, kaga zai kawo ka cikin settings ɗinka. So kaga yayi kaman wannan, yayi kaman kwamfuta kenan. Wannan ba shi da wani maraba da kwamfuta, yadda dai kwamfuta haka yake, wannan application ɗin shi ma haka yake. So yanzu yan uwa, in mutum yana son kuma ya fita daga cikin wannan application, a ce ka gama abin da zaka yi da shi da wannan application, abin da in zaka fita da shi, zaka iya zuwa ka danna tsakiyar nan na wayarka inda ake home kenan. In ka danna shi, kaga ya fita da kansa. In kuma kana so ya ƙara koma cikin application in, kaga sai ka zo ƙara danna application ɗin kamar haka, sai ya ƙara buɗewa kamar haka, sannan ya koma. In ka ƙara kuma danna home ɗin, kaga ya fita da kansa. So kaga yadda zaka fita daga cikin wani application ɗin kenan. So yadda kuma mutum zai download wani application ɗin shine, mutum zaka zo kawai ka buɗe a Google Play Store ɗinka kamar haka. So ka buɗe Google Play Store ɗinka kamar haka, zaka zo kai searching ɗin Windows 10 Launcher. Kun ga wannan na biyun, Win 10 Launcher ɗin nan yana da matuƙar kyau. Kaga mutane kusan miliyan 5 sun yi downloading suna amfani da wannan application ɗin. Kaga da kai installing ɗin shi, zaka sa open. Kaga daga nan ma in ka buɗe shi zai buɗe kamar haka.
Gani, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Kar ku manta ku danna mana like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙara domin samun sabbin shirye-shiryen mu na nan gaba. A ƙarshe ina cewa bisalam, mun gode.